Gare ku.
Alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. A yau insha Allah za mu yi tutorial kan yadda ake ɗaukowa bidiyo daga Instagram. Sannan za mu yi bayanin yadda za ka yi tura wa mutum link na wannan bidiyon daga Instagram, tura mashi zuwa kan Facebook ɗin shi ko WhatsApp account ɗin shi, ko kuma ka yi status da shi a WhatsApp. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna ƙara sanar da ku cewa page mu na Facebook mai suna Arewa Teach yana da yana aiki, kuma mun buɗe pejin ne saboda mu dinga karɓar shawarwari da kuma ƙorafe-ƙorafe ko kuma wasu abubuwa makamantan wayannan. Sannan ga wanda suke da tambaya za su iya yi mana tambaya a shafin namu na Arewa Teach, kasancewar wato WhatsApp group ɗin da muke aiki da su duk guda biyun sun cika. So za ka iya yi mana tambaya kai tsaye ta WhatsApp, Facebook group ɗinmu mai suna ko Facebook page mu mai suna Arewa Teach, wanda insha Allah za mu yi ƙoƙari mu amsa ma tambayar ka. Wanda in kai searching na Arewa Teach shine zaka gan shi kamar wannan, wanda in kai like shine zai baka damar da zaka na bibiyan shafin, wato kowane lokaci aka yi posting ko wani abu zaka samu bayani akai. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da wannan tutorial din. Yayin gabatar da wannan tutorial din, akan buƙaci application wanda za mu je Play Store mu ɗauko shi. Yayin wato application da zai taimaka wajen ba mu dama mu sauke wannan bidiyo daga Instagram din. So da farko za mu je mu Play Store na wayan mu kamar yadda yake a nan wajen. Daga nan wajen searching za mu yi searching na Instagram video downloader, wanda za ku ga sunan kamar wannan kenan, wanda haka za mu rubuta. Wanda mun rubuta za mu ga sun nuno mana mabambanta wato application din da ake amfani da su wajen yin wannan downloading na bidiyo daga Instagram din, wanda akalla yana jin sun kai wajen 10. So daga nan, kasancewar mun yi amfani da wannan na farko, so yanzu kai tsaye dai shi ne za mu buƙaci cewa ku yi installing ɗin shi a wayoyinku, wanda da shi muka gwada. So bayan ka yi installing ɗin shi wani application da wayanka na wato Instagram downloader, sai ka buɗe Instagram ɗinka kamar yadda na buɗe a nan wajen. So daga nan za ka buɗe, za ka ga dukkan wasu abubuwa da suka danganci wato shi wannan Instagram ɗin naka, daga bidiyo, wasu abubuwa da duka su kamar haka, kamar yadda muke gani. So za ka duba bidiyon da kake so ka ɗauko. Bari mu duba wani bidiyo sai mu ɗauko shi. Yanzu misali
Kama hotel a ce wai ba zai kunna AC ba, haka ake rayuwa. Haba Abba Dukku, yawa kake yi fa.
Yanzu misali ga wannan bidiyo muna so mu ɗauko shi. So yanda za mu yi mu ɗauko shi, daga nan wajen akwai dot dot guda uku kamar yadda yake a nan wajen, wanda shine za mu ɗauka, zai nuna mana waje kamar nan wajen. So daga nan akwai share to nan, wanda shine za mu taɓa, wanda shi share to ɗin shine zai taimaka mana wajen ya ba mu dama mu sauke shi ko kuma mu tura wani link na wannan bidiyon ya sauke shi. Misali, bari yanzu mu je kai tsaye ga ɗauko wannan bidiyon. Yanzu in mun taɓa wannan share to ɗin, sai mu zo nan mu taɓa nan kamar yadda yake a nan, wanda muna taɓa shi ne zai kawo mu nan ya fara downloading na bidiyon. Gashi daga nan wajen yana downloading na shi wannan bidiyon, wanda in ya gama za mu gan shi a cikin gallery mu na wayar mu. Yanzu bari ya ƙarisa sai mu buɗe shi mu gani. So yanzu wannan yana nuna cewa ya yi downloading, kuma za mu iya buɗe shi a cikin wayar mu.
Fi sabilillahi mutum.
So ta haka ne zaka ɗauko wato bidiyo a Instagram. So idan misali kuma kana so ka tura wani link ne na shi wannan bidiyon, misali kamar wani yana WhatsApp account ɗina ko abokina ne ko na makamancin haka, sai na ga bidiyon na ga akwai buƙatan ya gani. So kamar misali
Ajiyar zuciya ta kalli matan da ke.
kamar yanzu na wannan BBC Hausa, ina so na yi share to wani ko kuma in sa shi a WhatsApp ɗina, tunda kamar labarai ne na jan hankali. So daga nan shi ma zan zo in taɓa wannan dot dot guda uku, sai in taɓa share to kamar yadda yake. So daga nan zai bani damar da zan yi selecting na dukkan inda zan iya aika shi. Zan iya tura shi a WhatsApp ɗina, zan iya tura shi a Facebook ɗina. So bari in taɓa WhatsApp tunda shine mafi sauƙi. So daga nan zan iya yin status, zan iya zaɓen group ko wani in tura masa shi wannan link ɗin wanda zai iya ɗauko shi. Yanzu bari in taɓa status. Na taɓa status, daga nan sai yanzu in taɓa wannan arrow, wanda shine ya bani damar da kamar na ɗauko jigo ko kuma labarin complete ɗinsa, na zo zan yi posting ɗin shi a cikin wato WhatsApp group, WhatsApp status ɗina. Wannan.